Da iko yake. A ni ina ganin tunda yau Alhaji ya cika kwana 42 da rasuwa. Ina ganin ya kamata a fara magana rabon gadon nan.
Haka ne, amma akwai wata magana a ƙasa. Kafin rasuwan Alhaji ya sanar da ni cewa tsohuwar matarsa Halima tana ɗauke da ciki wanda bai wuce wata 3 ba.
To in dai haka ne kuwa ya kamata a dakatar da maganar rabon gadon nan. Dole sai an je an ganta an tabbatar cewar cikin nan yana nan ko baya nan. Idan yana nan kuma to sai an bari ta haife shi an ga abin da ta haifa.
To haka ne malam. To amma matar da tunda aka rabu da ita ba a san inda take ba, an san inda za a ganta ne?
Na san garin da take, har unguwar da take na sani. Kawai gidan ne dai ban sani ba. Amma kuma ina tunanin ba zai wahala ba tunda na san sunan mahaifinta.
To in dai haka ne ya kamata kai gaggawa Malam Aliyu, ka ji garin nan ka samu a ganta domin a tabbatar cewa cikin nan yana nan.
Insha Allah malam, zan yi wannan ƙoƙarin in Allah ya yarda.
Yau gaskiya Allah ya samu insha Allah.
In an yi haka ko za a samu maslaha malam. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Eh, Allah ya tabbatar da alheri. Yawa.
Yawwa ƙawata, kin san menene? Ina so in yi magana da ke mai muhimmanci. Abin da kike shirin aikatawa, kada ki aikata shi. Sheɗan ne yake zuga ki, kada ki bari yayi rinjaye a kanki.
Saudat kenan. Ya ma riga da yayi, da ni sai na rabu da cikin nan, ba zan zauna da shi ba wallahi, sai na zubar da shi, sai na rabu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kake ki dubi girman Allah, ki bar cikin nan kake zubar da shi. Yanzu mutumin nan kin san iya lokacin da yake jira ki ha masa ɗansa.
Lissafi? Ya daɗe bai yi lissafin ba, da wallahi yanzu ma cire shi zan je in samu Mubarak ya gaya min lokacin da zan zo in cire cikin ni, kin ga tafiya ta.
Subhanallahi.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah tambaya nake Gidan wani bawan Allah da ake kiran shi Malam Rabo mai kaji.
To Allah ya sa na sani. To alhamdulillah, ai ka riga ka zo. Kaga wannan line kana shan kwana gida na ɗaya na biyu, to nan ne gidan.
Eh, dama ko hagu?
A'a, dama dama dama.
To masha Allah. To na gode, Allah saka da alheri.
To alhamdulillah alhamdulillah.
Na gode.
Amma da gani kai bako ne a garin nan ko?
Ai bako ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Na gode sosai.
To ba damuwa, ba damuwa.
Yawwa.
Bako, na gajiya.
Assalamu alaikum. An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya lau, barka dai. An same ku lafiya?
Alhamdulillah. Lafiya lau alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Yawwa, sannu.
Ya hanya?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ni daga garin Kaduna nake.
To.
Kanin Alhaji Sunusi.
A'a.
Mijin Halima yarka.
Halima dai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya hanya?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ya kuma wajen su alhajin? Eh.
Wato Malam Alhaji Allah ya mishi rasuwa.
Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji ya rasu?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga muku ko labari ba mu ji ba. Tunda suka rabu ko ɗuriyar shi ba mu ƙara ji ba.
Ƙwarai kuwa.
Subhanallahi.
Wato na zo ne saboda maganar rabon gado da za a yi, hakan ya sa muka dakatar da maganar rabon gadon domin Alhaji ya sanar da ni cewa Halima tana ɗauke da cikinsa wata 3 kafin rabuwansu. To hakan ya ba mu damar cewa mu dakatar da maganar rabon gadon, ya sa na zo in tabbatar da cewa cikin nan na nan. Idan har cikin da ke jikin Halima yana nan, to kaga tabbas za mu dakata sai Halima ta haihu sannan a yi maganar rabon gado. Ka ji dalilin zuwa na kenan.
Wannan haka wannan gaskiya ne. Kuma kun yi tunani mai kyau akan wannan al'amari. Eh, yanzu abin da za a yi, Bari in shiga cikin gidan in gani ko tana nan.
To masha Allah.
Sai in duba in gani.
To masha Allah.
Ga masu Salim. Zo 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 zo.
Shi ma ɗanka ne?
Ai shi ne kanin Halima.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Sai Salim. Wannan bako ne daga garin Kaduna. Kanin Alhaji ne, tsohon mijin Halima.
Yawa, barka ne. Yawa.
Ya zo ne akan maganar rabon gado, saboda ashe Alhaji Allah ya mishi rasuwa mu ba mu sani ba. Wallahi to shine wallahi abin da na ce mishi kenan. To shine yanzu yake ce min Alhaji ya ba musu wasiyan cewa lokacin da suka rabu da Halima, Halima tana ɗauke da ciki wata 3. To shine yanzu suka zo suna son su yi bincike su tabbatar shin cikin nan na nan ko baya nan. Idan har cikin nan na nan, to suna so a jinkirta maganar rabon gado har Allah ya sauƙi Halima lafiya.
Ƙwarai kuwa.
To shine dalilin da yasa ya zo kenan.
Wato malam, bayan ga haka Alhaji ya bar tarin dukiya, ya bar manyan gidaje guda 4, ya bar manyan motoci guda 3. Bayan wannan kuma akwai wasu motoci guda 3 zuwa 4 da ake masa haya. Bayan wa'annan kuma akwai babban gidan mansa da ya bari. To bayan wannan gidan man ma akwai tarin dukiya da ya bari. To kaji dalilin da ya sa muka ce a dakata da rabon gado kenan, sai na zo an yi bincike.
Alhaji shi kadai?
Wallahi.
Je ka duba gani.
Bari duba ku.
To shikenan.
Tana nan kai ko bata nan?
Yawa.
Kai in bata nan ma a zuwa makota.
Eh to ba bari duba.
Eh ka san tana yawan zuwa makota ɗin nan.
Eh ba damuwa, ba damuwa.
Sanda zuwa.
Barka ne.
Sanda zuwa.
Sannu malam.
Yawa.
Yawa.
Kai kai. Abin da bari dan kama ruwa.
To shikenan. To shikenan malam.
Bari kama ruwa.
Yawa, na gode. Yawa.
Yawa. Kai kai kai. A'a. Sannu baƙo.
Yawa. Kai kai kai. Masha Allah. Kaga na zo na samu gidan dai kamar yadda aka mun kwatance dai, alhamdulillah. A'a, Allah mai iko.
Salim, me ya faru?
Ai, kwantar da hankali. Ai muka kan mutum yanke saka. Kin ga duk wannan talaucin da muke ciki da waye, to ya zo ƙarshe. Ga baƙo sun ya zo daga Kaduna gidan tsohon mijinki. Ashe Allah ya mishi rasuwa. Dama ana so ne za a raba gado. Sai aka tuna lokacin da kika bar gida kina da ciki. Shine aka zo a ji. Kin ga idan cikin ne dole za a bari har sai kin haihu. Sannan sai a zo sai a raba gado. Da kin shiga uku ma. Ina zo miki da maganar arziki, ana miki maganar arziki ya samu kuma kina kin shiga. Wanda kuka shiga.
Ni duk ba wannan ba, ka gaya min lokacin da zan zo in same ka a kemis.
Kin ga Halima, ina mai baki shawara kada ki zubar da cikin nan. Tunda cikin nan ba cikin shege ba ne, yana da ubansa.
Ni fa na gama yanke hukunci na. Ba wata shawarar da za ta yi tasiri a kaina.
Halima, kina ji, ina mai sake baki shawara. Wannan cikin ki bar shi, ki haƙura. Wataƙila shine zai zama sanadiyan arzikinki.
Kaga Mubarak, dan Allah ka ƙyale ni. Kuɗi fa zan baka, ba kyauta zaka cire mun ba, kuɗi zan baka.
Haka ne, ba kyauta zan cire miki ba, amma gaskiya ni ba zan iya wannan aikin ba.
Ba za ka iya ba ko?
Gaskiya ba zan iya ba.
Haka ka ce? Shikenan. Zan je. Gari da yawa ai, maye ba za ta cinye kansa ba.
Ni dai ina baki shawara, ki je ki yi tunani.
Halima, kina nufin ki ce kin zubar da cikin nan? Ai, amma wallahi Allah ya sa tsakaninmu da ke. Kin cuce mu wallahi. Kin gama da mu. Gida guda 7, motocin hawa guda 3, motocin haya guda 4, ga gidan mai, ga kuɗaɗe. Duk kin ɓara mana da wannan dama. Da tuni ke ce za ki gaje su. Wallahi kin cuce mu.
Wayyo Allah na
Wannan kukan banza kike kukan shi ne, kin zo kin cuci mutane, kin mana asarar dukiya. Ke ma ta shafe ki ai. Shigan banza shigan wofi. Ba ma ki da rabo, aikin banza ko. Ki shiga uku bai kuma da ki shiga uku. Aikin banza ko. Bari ma in je in faɗa wa baba.
Wayyo Allah na shiga uku. Oh Allah na me na aikata.
Kai, ni na gama ya daɗe ne bai ƙaraso ba.
Ayi haƙuri.
A ba damuwa.
Ayi haƙuri.
Ba damuwa.
Yawa Salim. Ya aka yi ne Salim?
Na je na same ta.
Masha Allah.
Sai dai amma cikin na ya zube tun kwanaki.
Ya me? Cikin ya zube? Kan uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne bata gaya min ba ko mu kwana gida ɗaya yarinyar nan cikin nan ya zube amma bata gaya min ba.
Ta ce tun lokacin da abin da ya faru ta sanar da Umma.
Ta sanar ba?
Umma.
Da ita da ni da umman waye yake gaba? Ba ni ya kamata ta fara sanarwa ba? Kan ubancin kai.
Malam, yanzu ai ba wani abin tashi hankali ba. Dama dalilin zuwa na kenan. Kuma tunda an tabbatar da cewa ciki ya zube, kaga babu maganin ciki kenan. Zan je in samu malam a ci gaba da shirye-shiryen maganan rabon gadon, kowa a bashi abin da haƙƙi ya tanada sai a huta. Kaga ba wani damuwa. Dama damuwan kenan a samu wannan ingantaccen labarin cikin na nan, eh yana nan, a jinkirta har sai ta haihu tunda babu ciki yanzu.
Allah. Eh ba za ka ba dan jinkirta ba, tsaya a koma asibiti ko a dan ƙara duba.
Wani irin bincike za a yi malam? Ɗan ka fa ya fito yanzu ya faɗa fa cewa ga abin da ya faru, wani bincike kuma za a yi?
Ai faɗa ta yi ko gina ko da ɗan makale a wani guri.
Tunda wanda ya riga ya faɗo magana kuma ai kaga ba magana wani aje a duba. Na gode sosai
Wai ko da ce ya ɗan makale ne a wani guri
a ciki yana makale ne malam. A dai duba lamarin dai, na gode. Dama abin da ya kawo ni kenan. To kuma mun samu, to shikenan. Yawwa, na gode ko.
Kan bala'i. Kutumar uba. Kan uba. Amma yarinyar nan ciki zubewa.
Kuma wai ka san wani abu ma? A'a. Sun cikin nan zubar da shi ta da gangan tana sane? Da gangan?
Da mene? Haliman? Ga dukiya muna kallo. Na rantsi da Allah ta ci ubanta. Tana ina?
Ai ba mu je gidan, ni kaina akwai nawa.
Ɗauko mu wannan sannan tukuna, ɗauko mu wannan. Billahi allazi yau sai kin ci ubanki. Sai kin gaya min inda kika kai cikin nan. Na rantsi. Halima! Tana ina?